رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu daga ko'ina, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗa mu a wannan makaranta mai albarka, makarantar Ramadan, wadda alhamdulillah makaranta gata ta zo, gashi muna cikinta. Ya zama wajibi a kanmu a wannan makaranta mai albarka mu tunasar da kawunanmu abubuwan da ya kamata mu yi a wannan makaranta don mu samu kyakkyawan sakamako bayan mun kammala ta. A wannan makaranta mun saba ana karanta littafi mai suna Almajalisun Ramadaniya, wanda malamai sun fara gabatar da wannan littafin, inda aka tsaya a majalisi na huɗu a wannan makaranta mai albarka, wanda yau insha Allahu ta'ala zan tashi a majalisi na biyar daga cikin majalisin wannan makaranta ta Ramadan mai albarka, inda malai yake cewa almajalisul khamis, majalisi na biyar na wannan makaranta shine wujubu siyami wa man tajibu alaihi wa man la tajibu alaihi. Shine zai malam zai mana bayani akan wajabcin azumi da wanda azumi ya zama wajibi a kansa da wanda azumi bai zama wajibi a kansa ba. Idan aka ce wajibi a shari'ance, shine abin da ake nema mutum ya aikata ta hanyar tilas ko dole, wanda in mutum ya aikata da niyyar bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi lada. Idan mutum, wannan shine wajibi, idan mutum ya bar shi yake aikatawa, Allah Maɗaukakin sarki zai masa ƙoba. To azumi wajibi ne. Sannan akan wa azumi yake wajaba, kuma akan waye azumi yake zama ainihin wato ba wajibi ba? Mala ce thabata fardu siyami bil kitabi was sunna wa ijma'il muslimin. Wajabcin azumi ya tabbata a cikin Alkur'ani, wajabcin azumi ya tabbata a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman musulunci gaba ɗaya, musulmai gaba ɗaya sun yi ijma'i akan cewa azumi wajibi ne. Akwai ayar Qur'ani wadda Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana azumi wajibi ne. Akwai hadithi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah ya nuna mana wajibi ne. Sannan duk musulmin duniya gaba ɗaya sun yi ijma'i cewa azumi wajibi ne. Menene dalilin da yake nuna azumi wajibi ne a cikin Alkur'ani? Shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Wannan aya ce a cikin Suratul Baqara, aya ta 185. Allah ya ce duk wanda ya halarci watan Ramadan a cikin ku yayi azumi. Wannan yayi azumi umarni ne na wajibi. In Allah Maɗaukakin sarki ya raya ka, ka samu kanka a cikin watan Ramadan, kana da ainihin wato lafiya kamar yadda za mu yi bayani a gaba, ka balaga da hankalinka, to ya zama wajibi kai azumi kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna. Wannan ayar tana nuna mana lalle azumi wajibi ne. Haka hadithi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hadisin da Imam Bukhari da kuma Imam Muslim suka fitar da shi. Manzo Allah yake cewa buniyal islamu ala khamsin, cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Abu na farko, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamis sala, wa ita'iz zaka, wal hajj, wa sawmi Ramadan. Cewa an gina musulunci akan abu guda biyar. Abu na farko, shaidawa babu abin bautawa bisa gaskiya da cancanta sai Allah. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne. Sai tsaye da sallah, sai ba da zakka, sai aikin haji, sai azumin watan Ramadan. Kaga a cikin waɗannan abubuwan guda biyar, a cikin waɗannan rukunan musulunci guda biyar, in ka kalla za ka ga azumi shine na biyar, kuma gaba ɗaya musulunci an gina shi ne akan waɗannan abubuwa. Wannan hadithin shi ma yana nuna mana ɓaro-ɓaro cewa lallai azumi Wajibi ne. Malaka wa ajma'al muslimun, sannan duk musulmi sun yi ijma'i ala fardiyati sawmi Ramadan, akan wajabcin yin azumin watan Ramadan. Malaka ce mata ma'ulim, duk lokacin da aka san shigar watan Ramadan to wajaba sawm, azumi ya wajaba. In dai an san cewa wata ya tsaya ko an ga wata, to shikenan azumi ya zama wajibi, ma'ana tilas ne sai an yi azumi. To shi kamar yadda malami mana bayani cewa azumi wajibi ne, mun karanta dalili daga Alkur'ani wanda yake nuna wajabcin azumi, mun karanta dalili daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce take nuna wajabcin azumi, kuma mun ga cewa lallai malamai sun yi ijma'i akan cewa azumi wajibi ne. To sai malai yake cewa wa huwa yatahaqqaqu bi ahadi thalathati umur, azumi yana tabbata ne da ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Wala Allah wani zai yi tambaya cewa tunda azumi ya zama wajibi, to da menene zai tabbata mana da wannan azumi? Ma'ana menene zai faru wanda zai sami azumi? Sai malai yake cewa to azumi yana tabbata da ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Ya ce ahaduha, na farko shine man ra'a hilala Ramadan, duk wanda ya ga jinjirin watan Ramadan, fa innahu wajibun alaihi an yasumahu, cewa lallai wajibi ne a kansa ya azumci shi watan Ramadan ɗin. Ma'ana duk mutumin da aka waye gari ya ga jinjirin watan Ramadan, to ya zama wajibi ne a kansa ya yi azumin watan Ramadan. Me yasa? Saboda faɗin Allah subhanahu wataala a waccan ayat ta baya da na karanta mana cewa faman shahida minkum shahra falyasum, da kuma faɗin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, manzo Allah yake cewa sumu li ru'yatihi, ku yi azumi dan ganin watan jinjirin, ma'ana dan ganin jinjirin watan Ramadan. Cewa sumu umarni ne, kuma ka'ida ta malaman usul duk inda umarni ya zo to wannan umarnin ana ɗaukar shi ne farko a wajibi, sai dai idan an samu wata alama ko wani dalili da yake kawar da shi daga wajabci ya mai da shi ko mustahabi ko halal ko makamancin wannan dai, kamar yadda malaman usul suka yi bayani. Amma dai wannan hadisin shi ma ya ƙara ƙarfafa mana cewa lallai azumi wajibi ne ga duk wanda ya ga jinjirin watan Ramadan. Malaki ta wa ala man ra'a hilala Ramadan an yasum, wajibi ne ga duk wanda ya ga jinjirin watan Ramadan ya yi azumi. Walau lam yasum nas, ko da mutane ba za su yi azumi ba. Ma'ana idan mutum ya ga jinjirin wata na Ramadan, ya zo ya gaya, ya zo ya faɗa wa shugabanni ko ya faɗa wa sarki ko ya faɗa wa ɗansa jagorori cewa ni na ga jinjirin watan Ramadan, sai ya zama ba a karɓi wannan magana da ya kawo ba, ko ba a yarda da wannan magana da ya faɗa ba, to ya zama wajibi a kansa shi da ya gani ya yi azumin, ko kuma bai zama wajibi a kansa ba. To shi ne malai yake ce mana duk mutumin da ya ga jinjirin watan Ramadan wajibi ne akan shi ya azumi, ko da lokacin da ya zo ya ba da labarin cewa ya gani ba a yarda da shi ba, ko da ba a yarda da kai ba, to kai ya zama wajibi akan ka azumci wannan watan tun da ka riga ka ga wannan jinjirin ainihin wato wata din. Malai ce walakinnahu yasumu sirran, sai dai zai yi wannan azumin ne a ɓoye, li Allah yukhalifu al-jama'a fi zahir, saboda a bayyane kar ya saba wa mutane, kar ya saba wa al'umma. Ma'ana abin da ake nufi, idan mutum ya ga jinjirin wata na Ramadan sai ya zo ba da labari ya gani, tunda ka'ida ana zuwa faɗa wa shugabanni ko sarkin musulmi ko makamancin wani ko wasu jagorori wanda suke da haƙƙin su sanarwa al'umma cewa an ga wata. Da ya zo ya ba da labari cewa shi ya ga jinjirin watan Ramadan, sai ya zama ba a yarda da wannan labarin da ya kawo ba, wala Allah saboda ana ganin ko yana da wasu matsaloli ko baya da gaskiya a cikin al'amura ko ana kokonto a cikin labarin da ya bayar da makamantansu, sai zama ba a karɓa ba. To yanzu tun da ba a karɓa ba, shi ma zai ƙi yin azumi ko zai yi azumi? Sai malamai suka ce a'a, wajibi ne shi da ya gani din ya yi azumin ko da shi kaɗai ne, sai dai in ya tashi yin wannan azumin zai yi ne a ɓoye dan kar ya saba mutane a bayyane. Ma'ana ba zai fito ya nuna mutane cewa yana azumi ba, dan in ya fito nuna mutane yana azumi to duk ragowar al'umma gaba ɗaya ba sa yi, tunda ba a ba da labarin sanarwa an ga wata ba. Har wadda haka shi sai ya azumin sa a ɓoye kar ya gaya kowa. Kuma yin azumin sa a ɓoye ya zama wajibi a kansa, baya halatta a gare shi ya sha ruwa ya ce tunda al'umma ba sa nema ba zan yi ba, a'a, tunda shi ya riga ya gani ɓaro-ɓaro ya zama wajibi a kansa ya azumi. Wannan shine abin da malamai suke nufi. Wannan shine abu na farko da ake yin azumi saboda shi, shine ganin jinjirin watan Ramadan. Abu na biyu, malai ya ce wa yu'lamu dukhulu shahar, ana gane shigar watan Ramadan, ana gane shigar watan Ramadan bi shahadati muslim, da shaidar wani musulmi. Ma'ana Ta yaya ake gane cewa watan azumi ya tsaya? Can an ce abu na farko a ga watan. To ya ake gane cewar watan Ramadan ya kama? Ma'ana kai baka ga wata ba, Allah bai kaddara ma ka ga wata ba, ko Allah bai kaddara min ke kin ga wata ba, to ya za a ka gane ko ya za a ki gane cewa an ga wata? Malai ce to ana gane shiga watan Ramadan ne bi shahadati muslim, da shaidar wani musulmi, mukallafun ya zan baligi, adlun adali, aqil mai hankali, balig balagagi, ko kuma muslim musulmi mukallaf wanda aka kallafa masa ainihin wato shari'a, kuma ya zama adali mai hankali baligi. Ko da yake nan malam ya haɗa abubuwa wanda takalifi shi kadai abin da yake ɗauka yana ɗaukar albulugh wal aql, dan ba a kallafa mutum shari'a sai idan mutum ya zama aqilan baligan. To amma malam ya kawo mana su ɗaiɗai saboda ƙarin bayani. Shi yasa ana gane shigar watan Ramadan ta ba da shaidar wani, kamar wa? Ma'ana ta ba da shaidar musulmi mai adali mai hankali baligi. Idan wanda ya cika wannan sharɗai guda huɗu ya zo ya ba da labari cewa ya ga wata, ko kuma dole ne a karɓi wannan shaidar tashi. Me yasa? Saboda shi musulmi ne, kuma shi mai hankali ne, kuma shi balagagge ne, sannan shi adali ne. To duk wanda ya cika wannan sharɗai guda huɗu idan ya zo ya ba da shaida ya ga wata, to wajibi ne a karɓi wannan shaidar tasa a yi azumi. Au ikhbarihi, ko kuma ta hanyar ba da labari. Ma'ana ko dai shi musulmin ya gani, idan ya gani sannan kuma ya ba da labari an ga wata, to wajibi ne a karɓi wannan shaidar tashi ta ganin da ya yi, sannan kuma da wannan shaidar da za a shaida cewa ya gani din, to sai a tashi da azumi gaba ɗaya. Saboda haka kenan a matsayinka na musulmi za ka iya gane watan Ramadan ya shiga ko ta hanyar kai da ka gani da kanka, ko kuma ta hanyar labari da aka bayar cewa an ga wata. Kuma wannan labarin da aka bayar ya zama wanda ya ba da labarin musulmi ne, balagagge ne, mai hankali ne, kuma adali ne. To dole ne a karɓi wannan labarin a ba da shelar an ga wata, kowa ya tashi da azumi. Me yasa? Liqauli Ibn Umar radiyallahu anhuma, saboda faɗin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su, yake cewa tara annas al-hilal, ma'ana mutane sun haɗu suna ƙoƙarin ganin wata, kowa yana ƙoƙarin sai ya gani, kowa yana ƙoƙarin sai ya gani. Yace fa akhbartu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam anni ra'aytuhu, ya ce sai na ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari cewa ni na ga wata. Wane ne wanda ya ba manzon Allah labari ya ga wata? Shine Abdullahi dan Umar. Yace fa samahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi azumi da wannan labarin da na bashi, wa amara nasa bi siyamihi, sannan manzon Allah ya ba mutane umarni cewa lallai su ma su yi azumi. Ya ba mutane umarni da wannan azumin wanda manzon Allah ya ce lallai su ma su tashi da azumi. Saboda haka wannan hadisi ne wanda Imam Abu Dawud da Imam Darimi suka yi ainihin wato fitar da shi. Kenan ya nuna idan musulmi baligi mai hankali adali, ko da mutum ɗaya ne, in ya zo ya ba da labari ya ga wata ga sarkin musulmi, wajibi ne ya karɓi wannan labarin. Shi kuma ya sanarwa da al'umma gaba ɗaya cewa an ga wata. Idan aka sanar, kai kuma ya zama wajibi a kanka, kai da baka ga wata baka tashi da azumi. Dan ba sharaɗi ba ne wajen Ramadan, ba sharaɗi ba ne wajen yin azumi sai mutum ya ga wata da idansa, ba sharaɗi ba ne. A'a, wannan baya tabbatar da cewa lallai sai ka ga wata za ka yi azumi. A'a, abin da yake tabbatar maka da cewa ka yi azumi, ko dai kai ka gani da idanka Ramadan ɗin, ko kuma a ba da labari an gani kuma an yadda da wannan wanda ya ba da labari ɗin, to ne ya zama wajibi akan ka kai azumi. Shi yasa yana da kyau mu ja hankalin yan uwa musulmi a nan, musamman waɗanda suka saba cewa su ba za su yi azumi da labarin rediyo ba, ko ba za su yi azumi da sanarwar sarkin musulmi ba, ko ba za su yi wannan kuskure ne gaskiya. In aka ce kowa sai ya ga wata, wallahi da yawa daga cikin mutane ba za su yi azumi ba, domin Allah subhanahu wataala zai iya ɓoye maka wannan watan a waye gari baka gan shi ba, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. To in ka ce ba za ka yi azumi ba, haka za ka yi ta zama kenan har waɗannan kwanakin. Kenan shi yasa musulunci abu ne mai sauƙi. Idan kai baka gani ba, Allah madaukakin sarki ya kaddara wani dan uwanka musulmi ya gani, ya ba da labari ya gani, aka sanar, wajibi ne a tashi da azumi. In aka tashi da azumi, ba wai rediyo ake wa azumi ba, kamar yadda zaka zo suna isgalanci suna cewa mu ba 'yan azumin rediyo ba ne, mu ba ma yin azumin rediyo. Wannan kuskure ne. Ita rediyo kawai wata hanya ce ta sanar da labarin an ga wata.
Shi yasa daga lokacin da aka sanar, ma'ana aka ba da wannan sanarwa ta fita a kafafen yaɗa labarai, to wajibi ne ga duk wanda ya ji sanarwar ya tashi da azumi. Wannan shine abin da ya fi dacewa, kuma shine abin da yake na gaskiya. Sai malai yake cewa dukhulu Ramadan, shigar watan Ramadan, yathbutu bi shahadati adl mukallaf, yana tabbatuwa da shaidar adali kuma baligi wahid guda ɗaya. Ma'ana ashe kenan yana daga cikin abin da yake nuna Ramadan ya shiga shine wani mutum ɗaya adali baligi mai hankali ya ba da labari ya ga wata. Da zaran an samu mutum ɗaya adali baligi mai hankali musulmi ya ba da labari ya ga wata, to kenan ya nuna lallai Ramadan ya shiga. To kuma dama ana yin azumi ne idan Ramadan ya shiga. Kenan ya zama wajibi ga kowa da kowa tun da Ramadan ya shiga kuma hanyoyin shigar Ramadan sun tabbata, wajibi ne kowa ya tashi da azumi idan ya ji ainihin wato sanarwa. Malaka ce amma hilal Shawwal, amma shi jinjirin watan Shawwal shine na karamar sallah wanda yake biyo bayan Ramadan, fala yathbutu illa bi shahadatain, baya tabbata sai da shaidu guda biyu. Yana da kyau bambance a nan. Idan Sha'aban ya ƙare, abin da zai shigo shine Ramadan. Idan Ramadan ya ƙare, watan da zai shigo shine Shawwal. In Sha'aban ya ƙare, Ramadan ɗin da zai shigo shine za a yi azumi. To shi wannan jinjirin wata na Ramadan, menene alama shigowarsa? Yana daga cikin alama shigowarsa shine wani musulmi baligi mai hankali shi kadai ya ba da labari ya ga wata. Da zaran an samu musulmi baligi mai hankali adali mutum ɗaya ya ba da labari ya ga wata, to azumin wata Ramadan ya shigo. To kuma da zaran wata Ramadan ya shigo, ya zama wajibi ne ga kowa da kowa ya azumi. Shi yasa ana karɓar shaidan mutum ɗaya baligi adali mai hankali musulmi ta hanyar shigowar watan Ramadan. Amma idan Ramadan ya ƙare, watan da zai biyo baya shine watan Shawwal. To shi kuma watan Shawwal ba a karɓar shaidan mutum ɗaya wajen shigowarsa, ana karɓar shaidan mutum biyu ne. Me yasa za a karɓi shaidan mutum biyu? Saboda a fi ƙarfafawa da tabbatar da cewa Ramadan ya wuce, yanzu kuma Shawwal ne zai shigo. Saboda haka wannan shine abin da malamai suka yi bayani. To wannan shine abu na biyu daga cikin abubuwan da ake gane shigowar Ramadan. Abu na uku daga cikin abubuwan da ake gane cewa Ramadan ya shigo shine ma da yake cewa wa yu'lamu dukhulu shahr Ramadan idha hala duna ru'yati al-hilal ghayyim aw qatar. Ma'ana ana gane shigar watan Ramadan idan aka samu wani abu kamar hadari ko girgije ko hayaƙi ko ƙura ta rufe tsakanin jinjirin watan da kuma ganin mutane na wannan jinjirin wata ɗin. Ma'ana abin da ake nufi a nan, sai aka tashi ranar 29 ga wata, ran da za a fara duban watan Shawwal, sai aka waye gari an tashi da girgije ko an tashi da hadari ko an tashi da wani hayaki a sama ko wata ƙura ko wata guguwa wacce ta rufe sasannin sammai inda ba za a iya ganin jinjirin wata ba. To nan me ya kamata a yi? Abin da ya kamata a yi, sai a cika watan ainihin wato Sha'aban ya zama kwana 30. Ma'ana misali Sha'aban yana kwana 29, ana tunanin za a iya ganin jinjirin watan Ramadan a wannan yammaci. To sai aka ta a wannan yammaci sai zama akwai ƙura ta taso ko guguwa ko hayaƙi ko girgije ko hadari ko da wani abu makamancin wannan, sai zama ya kare mutane ba za su iya ganin sararin samaniya barantana su ga jinjirin wata ba. To a nan sai a bar wannan ranan, sai a ƙara kwana ɗaya, sai a cika Sha'aban ya zama kwana 30. Idan Sha'aban ya zama aka waye gari ya zama kwana 30, to ko an ga wata a ranar ko ba a gani ba, to washe gari sai a tashi da azumi, tunda wata dai babu mai wata 31, dama 29 ne zuwa 30. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi, manzon Allah yake cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, cewa ku yi azumi saboda ganin watan Ramadan, sannan ku ci abinci ku sha ruwa saboda ganin watan Shawwal. Manzo Allah ya ce fa in ghubiya alaikum ko fa in ghabiya alaikum, idan ya ɓoye muku shi jinjirin watan ba ku gan shi ba, fa akmilu iddata Sha'ban 30, to sai ku cika adadin kwanakin watan Sha'ban ya zama kwana 30. Ma'ana ba ku samu ganin jinjirin watan Ramadan ba saboda ya ɓoye a gare ku ko an ɓoye muku shi saboda girgije ko ƙura ko wata guguwa, to sai ku cika Sha'ban ya zama kwana 30. Shikenan washe gari sai a tashi da azumi. To waɗannan abubuwa guda uku Su ne abubuwan da ake tabbatar da shigar watan Ramadan da su. Abu na farko, ganin jinjirin wata na Ramadan ɓaro-ɓaro wanda mutum zai yi, wanda duk wanda ya gani in ya ba da labari, in ba a yi da labarin shi ba, to ya zama wajibi ne shi ya yi azumi a ɓoye. Abu na biyu shine wani musulmi baligi mai hankali adali ya ba da labari ya ga wata. To wannan lokacin watan Ramadan ya shigo, wajibi ne a tashi da azumi. Abu na uku, an waye gari ba a samu ganin jinjirin watan Ramadan ba, kuma gashi kwana 29 ga watan Sha'aban, saboda girgije ko hadari ko kura ko makamancin wannan, to sai a cika Sha'aban ya zama kwana 30, washe gari a tashi da azumi. To sai malai cewa idza thabata dukhulu ash-shahr thubutan shar'iyyan, idan shigar watan Ramadan ya tabbata tabbatuwa ta shari'a. Menene an tabbatar da shigar watan Ramadan tabbatuwa a shari'ance? Shine an tabbatar da ɗaya daga cikin waɗancan abubuwa guda uku: ko dai ka gani, ko wani ya gani ya ba da labari, ko an cika kwana 30. Kaga duk ya tabbata kenan yanzu an shiga Ramadan. Ismail yake cewa fala ibrata bi manazilil qamar. To wannan ba za a kula da wai irin masaukan wata ba, a ce yau wata yana masauki kaza, saboda haka tunda yana masauki kaza sai ya kai kaza zai kare, sai ya kai kaza. A in ya tabbata a shari'ance an gani, to ba kula da wannan masaukai din, cewa in yana kwana 28 zai buya dare ɗaya, in yana kwana 29 zai buya dare kaza, ba a kula da wannan idan an tabbatar da waɗancan abubuwa guda uku. Malai ce li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam allaqa al-hukma bi ru'yati al-hilal la bi manazilihi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rataye hukuncin ne da ganin jinjirin wata, da ma'ana ba da masaukan wata ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rataye hukunci ne da ganin jinjirin wata, cewa idan kun gan shi, ba maganar masaukan wannan watan ba. Shi yasa dole ne mu fi dogara da abin da ya shafi ainihin wato masaukan, ma'ana da abin da ya shafi ganin wata, ba masaukan watan ba. Faqala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce sumu li ru'yatihi, ku yi azumi dan ganin watan Ramadan, wa aftiru li ru'yatihi, haka ku yi azumi, ma'ana ku ci abinci ku sha dan ganin watan Shawwal. Sai malai yake cewa wa yalzamu sawm kullu muslim, ma'ana kullu muslim, wa yalzamu sawmu kullu muslim, azumi yana lazumtuwa ga kowane musulmi, ma'ana wajibi ne kowane musulmi yayi azumi. Aqil, mai hankali, mukallaf, wanda aka kallafa shari'a, qadir, kuma ya zama yana da iko. Ma'ana idan mutum ya zama musulmi baligi mai hankali kuma yana da iko, to azumi ya zama wajibi a kansa. Kenan abubuwan da suke sa azumi ya zama wajibi a kanka ko a kanki abubuwa ne guda huɗu. Na farko ya zama musulmi, na biyu mai hankali, na uku balighi, na huɗu mai iko, wanda za mu ji menene abin da ake mai da iko. Sai malai ce fala yasihu min kafir, azumi baya inganta daga kafiri hatta yuslim, har sai ya musulunta. Kenan tunda aka ce mutum ya zama musulmi, kenan kafiri azumi bai zama wajibi a kansa ba. Fa in aslama athna ash-shahr, idan kafiri ya musulunta a cikin watan Ramadan, amsaka min haythu aslam, zai kame ne daga lokacin da ya musulunta. Wala yalzamuhu qada ma fatahu hal kufrihi, ba zai rama abin da ya kubuce masa ba a lokacin da yake kafiri. Kamar yaya? Misali, yau ana azumi 15 ko 16 ko 17, sai Allah ya azurta musulunci da karuwa, sai wani daga cikin kafirai ya musulunta, azumi yana kwana 17. To daga lokacin da ya musulunta a lokacin zai kame, sai ya ci gaba da azumi ya ƙara waɗannan kwana 12 ko 13. Abin da ya wuce a baya na daga gare shi kwana 16 ko 17, wannan azumi bai zama wajibi a kansa ko ba zai rama ba. Ma'ana ba zai rama abin da ya riga wuce a baya ba a lokacin da yake kafiri, amma zai ɗora daga inda ya musulunta. To na farko kenan. Sannan mutum ya zama mai hankali. Kaga in aka ce mai hankali kenan banda mahaukaci. Idan aka ce baligi, banda ƙaramin yaro wanda bai balaga ba. Malai ce wal majnun was saghir, kaga mahaukaci da ƙaramin yaro, la yajibu alaihi masiyam, azumi bai zama wajibi a kansu ba. Me yasa? Li zawalil aql, domin gushewar hankali, domin al aqlu manatu taklif. Tunda aka waye gari babu hankali, to ka ba maganan shari'a kenan, domin sai da hankali akan dora wa mutum shari'a. Tunda babu hankali kenan kaga ba maganan shari'a ba ta hau kansa ba, kuma tunda shari'a ba ta hau kanshi ba, azumi bai zama wajibi a kansa ba, tunda azumi wani nau'i ne daga cikin ainihin wato abubuwa na shari'a. Wali adami wujudin niyya, saboda kuma babu niyya.
Tunda mahaukaci ina yake da hankalin da zai kulla niyya din? Shi kuma innamal a'malu binniyat, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wali adami tamyiz as-saghir, saboda shi kuma ƙaramin yaro ba zai iya rarraba abubuwa ba, ba zai iya gane wannan abu ne mai kyau, wannan abu ne mara kyau, wannan wuta ce, wannan ruwa ne, wannan abin zai amfana da ni, wannan zai cutar da ni. Yaro ƙarami ba zai iya bambance waɗannan abubuwa ba, shi yasa azumi bai zama wajibi a kansa ba. Malai ce walakin mata ma kana saghir mumayyiz, amma duk lokacin da yaro ya zama zai iya bambance abubuwa, zai iya gane wannan mahaifiyarsa ce, wannan kishiyar mahaifiyarsa ce, wannan wuta ce, wannan ruwa ne, in na taɓa wannan zan cutu, in na taɓa wannan zai amfanar da ni, zan iya saye, zan iya sayarwa, zai iya sayan kaza, zai iya sayar da kaza, kaga ya zama mumayyizi, yana bambance abubuwa. To malai ya ce wannan sahha saumuhu, wannan azumin sa ya inganta, ba sharadi ba ne sai ya balaga inda ya zama mumayyiz. To wannan kenan. Sai abu kaga tunda ya ce musulmi ya fitar da kafiri, tunda ya ce mai hankali ya fitar da mahaukaci, tunda ya ce balagagge ya fitar da ƙaramin yaro wanda bai balaga ba, sai kuma ya ce qadir, ya zama yana da iko. To tunda ya ce ya zama yana da iko kenan ban da al'ajis, wanda yake gajiyayye. Gajiyayye akan me? Wanda yake gajiyayye akan azumi, al'ajizu anis sawm, wanda yake gajiyayye akan shi azumi din. Menene gajiya? Me gajiya? Kamar me? Kalmarid, kamar mara lafiya. Wa man fi hukumihi, wanda duk wanda zai iya ɗaukar hukuncin rashin lafiyar, baya da lafiya, ma'ana kowane irin nau'in rashin lafiya, ciwon kai yake yi, zazzaɓi yake yi, farfadiya yake, wani abu da ya shafi nau'i na rashin lafiya, wanda wannan rashin lafiyar ta ce ba za ta iya ba shi dama ya yi wannan azumin ba, kaga wannan shi ma azumi bai zama wajibi akan sa ba, ya da iko. Malaci yaqdi ma fatahu inda zawali udrihi, inda zawali udrihi, ma'ana sai dai zai rama, ma'ana zai rama abin da ya kubuce masa bayan wannan udur nasa ya riga ya wuce. Ma'ana mara lafiya zai sha azumi, amma idan azumi ya wuce kuma zai rama wannan azumin wanda ya riga ya kubuce masa. Me yasa aka ba shi dama ya sha azumi? Saboda ba zai iya wannan azumin ba saboda rashin lafiya da yake tattare da shi. Shi yasa in ya sha daga baya zai rama. Me yasa? Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, faman kana minkum maridan, wanda ya zama ba shi da lafiya a cikin ku, aw ala safarin, ko yana halin tafiya, fa'iddatu min ayyamin ukhar, to sai ya kidaya wa'annan kwanakin da ya sha, sai ya rama waɗansu kwanaki daban. Ma'ana sai zama man kana minkum maridan aw ala safarin fa aftara, wanda ya zama ba shi da lafiya daga cikin ku ko yana halin tafiya sai ya ci abinci saboda rashin lafiya, ko ya ci abinci saboda wannan ainihin wato tafiya din, to fa'iddatun, sai ya kidaya adadin waɗannan kwanakin da ya sha min ayyamin ukhar, sai ya rama su waɗansu kwanaki daban bayan Ramadan ya riga ya wuce. Wannan ayar tana nuna mana kenan ashe lalle wanda ba shi da lafiya da kuma wanda yake halin tafiya shine da za su sha azumi. Wasu malamai suna cewa man fi hukumihi, mara lafiya ma ya shiga cikin kamar mai ma'ana matafiyi shi ma ya shiga cikin kamar nau'i na rashin lafiya din, saboda almashaqqatu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa as-safaru qit'atun min al-azab, tafiya wani yanki ne na azaba, kamar wani yanki ne na rashin lafiya, tunda mutum zai tafiya yana tunanin iyalansa, yana tunanin 'ya'yansa, yana tunanin ya bar gida, wannan wani nau'i ne na kaman rashin lafiya. Shi yasa saboda wannan illa sai aka ce ya sha, kamar yadda mara lafiya yana jin raɗaɗi, yana jin zafi, shi ma an ce ya sha. Haka shi ma matafi yana jin raɗaɗi, yana jin zafi, yana jin damuwa, shi ma an ce ya sha. Wannan shi hissiyan, wannan ma'anawiyan. To gaba ɗayansu dai idan sun sha, sun samu dama su sha tun da ba su da iko su azumi, daga baya idan Ramadan ya wuce sai su rama wannan abin da suka sha ɗin. Malai ce wal maridu alladhi yurja bur'u maradihi, mara lafiyan da ake sa ran zai iya warkewa daga cikin wannan rashin lafiyar tasa, lahu thalathu halat, wannan yana da halaye guda uku. Ma'ana mutum ne ba shi da lafiya sai ya sha azumi, to wannan rashin lafiyar ana tsammanin zai samu lafiya. To wanda ake tsammanin zai samu lafiya a cikin rashin lafiyarsa, shi yana da waɗansu halaye guda uku game da abin da ya shafi mai, game da abin da ya shafi azumi. Ahaduha, hali na farko, Allah ya shuka alaihi sawm wala yadurruhu, ba shi da lafiya, ya zama idan yayi wannan azumin, azumin ba zai ba shi wahala ba, kuma wannan azumin ba zai cutar da shi ba. Ina da kyau fahimci wannan. Abin da malai yake so nuna mana, shi mara lafiya wanda aka ba shi dama ya sha azumi na watan Ramadan kuma ake sa ran zai warke daga wannan rashin lafiyar tasa, yana da halaye guda uku akan shan azumi ko makamantansu. Hali na farko, mara lafiya na farko, hali na farko ya zama shi mara lafiyan nan Wannan azumin idan yayi ba zai wahalar da shi ba, sannan idan yayi wannan azumin ba zai cutu ba. Fa yuftir, to wannan sai ya sha wannan azumin, wannan ma'ana sai ya sha wannan azumin, ko kuma an ba shi dama ya sha wannan azumin. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki. A'a, ma'ana kai hali na farko ya zama shi mara lafiyan azumin idan ya azumi ba zai ba shi wahala ba, sannan ba zai cutu ba idan ya yi wannan azumin. To wannan malamai suka ce fa yajibu alaihi sawm, wannan ya zama wajibi ya azumi. Mutum ne ba shi da lafiya, ya zama ba shi da lafiya, amma wannan rashin lafiyar tashi da yake ciki a cikin Ramadan, in yayi azumi ba zai cutu sakamakon wannan rashin lafiyar ba, sannan in yayi azumi wannan azumin ba zai ba shi wahala ba. To a nan ya zama wajibi akan shi azumi. Me yasa? Li'annahu laysa lahu udhrun yubihu fitr, domin shi ba shi da wani uzuri wanda zai halatta masa cin abinci. Kamar ya ba shi da uzuri, domin wannan rashin lafiyar tashi ba za ta hana shi yin azumi ba, kuma in yi wannan azumin ba zai cutu ba, sannan in yi wannan azumin ba zai shiga wani yanayi na tsanani ko na tashin hankali ko na damuwa ba. To wannan an ba shi dama, an halatta masa, ya yi nashin wato ma'ana kai ya zama wajibi a kansa ya yi azumi, ba zai ce zai sha ba saboda wannan rashin lafiyar. Wannan shine hali na farko kenan. Athani, mala ya ce hali na biyu, an ya shuqqa alaihi sawm, ya zama in yayi azumin, azumin nan zai bashi wahala, zai shiga cikin tsanani da damuwa, amma wala ya durru, amma ba zai cutu ba. Kamar yaya? Ma'ana azumin zai shiga cikin tsanani da damuwa haka, ma'ana azumin zai bashi wahala sosai, zai jigata, wala Allah ma ya suma, amma ba zai cutar da shi ta ɓangaren wani rasa wata gaba a jikinsa ba, ko wani abu da zai wata cuta da za ta iya zama a kan shi har abada in yayi wannan azumin. Wala ya ce fa yuftir, to wannan an bashi dama ya sha ko ya ci abinci, ba matsala wannan. Me yasa? Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, faman kana minkum maridan, duk wanda ya zo ba shi da lafiya a cikin ku, aw ala safarin, ko yana halin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhar, in ya sha sai ya kidaya kwanakin da ya sha, bayan Ramadan ya wuce sai ya rama. Malai ce amma wa yukrahu lahu sawm, an karhanta masa, ma'ana an karhanta masa yin azumi ma'al mashaqqa, tare da wahala ko tare da tsanani idan zai shiga, li'annahu khurujun an rukhsatillahi tabaraka wa ta'ala, domin kamar shi ya fita yayi watsi daga rangwame wanda Allah madaukakin sarki ya bashi, wa ta'adhibun li nafsihi, kuma kamar yana so ya ainihin wato azabtar da kansa ne. Wannan shine hali na biyu. Hali na uku, an yadurruhu sawm, ya zama in ya azumin, azumin zai cutar da shi, zai haifar masa da wata cuta ko ciwon kai, ko yana da ulcer, ulcer nan tashi za ta tashi, ko zai sa ya shiga wata cuta ta ulcer ko asma ko makamancin wannan. Malai ce fa yajibu alaihi alfitr, wannan wajibi ne a gare shi ya sha ruwa ko ya ci abinci. Wala yajuzu lahu sawm, baya halatta a gare shi azumi, liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunan ku, inna Allah kana bikum rahima, lalle Allah madaukakin sarki ya zama mai jin kai ne a tattare da ku. Abinda malai yake nufi a nan cewa shi duk wanda ya samu kansa a cikin watan Ramadan ba shi da lafiya, kuma rashin lafiyar nan ana sa ran zai iya samun sauƙi daga ana sa ran zai iya samun sauƙi daga wannan rashin lafiyar. To wannan yana da halaye guda uku. Hali na farko, kamar yadda malam ya bayani, ya zama in yi wannan azumin, azumin ba zai ainihin wato bashi wahala ba, wannan azumin ba zai bashi wahala ba, sannan kuma wannan azumin ba zai iya ainihin wato cutar da shi ba. Wannan shine hali na farko kenan, ma'ana azumin ba zai bashi wahala ba kuma ba zai cutar da shi ba. To wannan malamai suka ce ya zama wajibi akan shi ne ya azumi. Wajibi ne akan kai azumi, in dai in kai azumin nan ba zai baka wahala ba kuma ba za ka cutu ba, to wajibi ne kai azumi. Saboda me? Saboda ba wani uzurin da zai sa a halatta maka cin abinci ko shan wani abin sha. Wannan shine hali na farko kenan. Hali na biyu, in yayi azumin, azumin zai bashi wahala amma ba zai cutar da shi ba, to wannan an bashi dama shi ma ya sha ko ya ci abinci a cikin wannan watan Ramadan din, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki a waccan ayat da muka karanta a baya. Sai malai ke cewa amma an karhanta yayi azumi in ya tabbatar da in yayi wannan azumin zai sha wahala, domin Allah subhanahu wataala ya yi mana rangwame cewa duk wanda ya samu kansa a halin tafiya ko a halin rashin lafiya ya ci abinci ko ya sha. Kai kuma kana jin wahalar amma wai bari ka daure kai azumin, wannan kuskure ne, domin kamar ka yi watsi da wannan rangwamen da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Ba abin burgewa ba ne mutum yana halin tafiya Kuma ya tabbata in yi azumin nan zai jigata ko zai shiga wani irin yanayi, bari ya ce bari in yi azumi. Wannan ba abin burgewa ba ne. Abin da ya fi shine ka karɓi wannan rangwamen da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, ka ci abincin ka sha ruwan kan azumi ya wuce sai ka rama. Hali na uku kuma, in yi azumin zai cutu, to a nan kuma wajibi ne ga mutum ya ci abinci. Anan haramun ne mutum ya azumi. Ga duk wanda ya san cewa in yi azumi zai cutu, to haramun ne yayi. Anan wajibi ne ya ci abinci, bai halatta ya azumi ba, saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku, inna Allah kana bikum rahima. To sai malaka cewa man kana ajzuhu mustamirran, wanda kuma ya zama gajiyawarsa ta yin wannan azumin gajiyawa ce ta yau da gobe, la yurja zawaluhu, wanda ba a tunanin zai warke. Mutum ne ba shi da lafiya ko ya gajiya ba zai iya azumi ba, kuma wannan gajiyawar gajiyawa ce yau da gobe, ba a tunanin zai warke. Kamar me? Kalkabir, kamar tsoho ko dattijo wanda shekarunsa sun ja, ba tunanin zai dawo yaro, kuma in yi azumi, azumi zai cutar da shi ko zai wahala. Wal marid, ko mara lafiya, maradan la yurja bur'uhu, rashin lafiyar da ba a tunanin za a warke daga gare ta, kamar irin ulcer nan mai tsanani wanda aka samu amintattun likitoci sun ba da cewa wannan da kyar za ka warke, kaga wannan ma rashin lafiya ce wadda take ta yau da gobe. Fa innahu la yajibu alaihi siyam, wannan azumi bai zama wajibi a kansa ba. Ma'ana mara lafiyar da aka san ba zai warke ba. Waccan mun yi magana akan rashin lafiyar da ake tunanin za a warke, ita ce take da waɗancan halaye guda uku. Wannan kuma rashin lafiyar da ake tunanin ba za a warke ba, to a nan bai zama wajibi ga mutum ya yi azumi ba. Wa alaihi badalu siyam, wajibi ne a kansa maimakon wannan azumin da zai yi, an yut'ima an kulli yawmin miskina, a kullun ya ci da miskini. To idan muka kula, wacce rashin lafiyar wadda ake tunanin mutum zai iya warkewa a kanta, an ce mutum yana da halaye guda uku. Amma a cikin halayen nan guda uku, halaye guda biyu don mutum zai iya cin abinci, an ce daga baya sai ya rama. Me yasa aka ce ya rama? Saboda rashin lafiya ana tunanin za a iya warkewa a kanta. Amma rashin lafiyar da ake tunanin ba za a iya warkewa daga gare ta ba, to wannan idan an sha azumi ba ramawa za a yi ba. Abinda za a shine sai a ciyar da miskini a madadin wannan azumin. Ma'ana a kullum mutum ya dafa abinci ya samu miskini abinci haɗaɗɗe sosai, inda Halima a sa nama gyararre, kullum a samu miskini ɗaya a bashi ya ce ƙoshi. Shine abin da za a dinga yi maimakon wannan azumin. Kullum in an kai azumi a dafa abinci a bayar, haka washe garin an kai azumi a dafa abinci a bayar, har azumi ya ƙare gaba ɗaya. To idan mutum ya haka shikenan ya kuɓuta daga wancan cin abinci ko shan abin sha da ya a cikin watan Ramadan. Malai ce wal musafir, shi kuma matafi, la yajibu alaihi sawm, azumi bai zama wajibi ga matafi ba. Azumi ba wajibi ne ga matafi. Idan ya wari, ma'ana idan ya yi azumi to azumin sa yayi, amma ba wajibi ba ne. To ina gani ana nuna min kaman lokaci yayi, insha Allah ta'ala za mu tsaya akan wannan gabar ta matafi na cewa azumi bai zama wajibi a kansa ba, har Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu haɗuwa ta gaba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladas. Abinda muka kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين.